Assalamu alaikum warahmatullah. Hello guys, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi joining na Google Classroom da yadda ake amfani da shi da bayani akan shi. First abun da za mu yi, za ku yi, mun ajiye muku link na wannan abu na wannan Google Classroom din a WhatsApp group da description. So kai tsaye, kamar yadda kuke gani, wannan shine link na WhatsApp Google Classroom, ko kuma ku je Play Store ku yi searching nashi. Kamar yadda kuke gani, gashi na nan gurin suna application din Google Classroom. Wannan shine icon nashi. Ku tabbatar da cewa kun yi searching nashi, kun yi installing nashi. Bayan kun yi installing nashi, a nan gurin za ku ga cewa ga link din a nan. Wannan shine link na Google Classroom din. Za mu tura muku link din. Sannan yana a nan kasa, kun ga an sa class code. Wannan shine code da za ku sa ya shigar da ku kai tsaye. Kuna wannan small letter da kuke gani inda aka rubuta FZTN da kuma OA3. So kamar yadda kuke gani, sai ku danna link din. Kuna danna link din, zai kawo ku. Kamar yadda kuke gani, code da na bayani shi yanzu gashi na nan wurin ya fito. Idan ba ku gan shi ba ma, za ku je ku ɗauko wannan code din, small letter na kasan, sai ku sa shi, sai ku danna join. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na danna join, yana loading a nan wurin. Kamar yadda kuke ga, gashi na nuna min, kun ga ya nuna cohort 2 Taraba. So kun kalla weekly assignment. So kun kalla nan gurin a kasa kuma za ku ga ga wani options a nan guda uku: akwai stream, akwai classwork, akwai people. So kamar yadda kuke ganin stream inda blue yake ɗin nan, za ku ga cewa akwai posting a wurin da yawa. Shi stream option ne da za ka yi finding na duk wani posting da aka yi. Duk wani posting da aka yi a za ku gan shi a wannan. Duk wani posting da aka yi a cohort 2 Taraba, za ku gan shi a nan gurin a stream. Sannan a nan za ku ga comment da komai a nan gurin. Za ku yi yin comment duka a nan gurin. Shine option na stream. Option na gaba kuma shine classwork. Classwork waje ne shi kuma da ake finding na assignment, duk wani assignment da aka bayar, duk wani note da dai etc kawai da dai sauransu. Duk wani abun da aka bayar za ku gan shi a nan gurin. So kun kalla a nan gurin, ga week 1 assignment, week 2 assignment, week 3 assignment, ga suna a nan gurin dai har week 6. Sai ka duba wanne ne ka yi, wanne ne ba ka yi ba. So a nan wurin yana da kyau a ce kun yi assignment, kun yi submitting na assignment naku a nan wurin. Misali, a ce ban yi wannan week 4 assignment din ba, zan danna shi kama haka. Bayan na danna shi kama haka da kuke gani, so abun da zan yi a nan gurin, ga inda aka rubuta artwork, sai in danna artwork ɗin nan. So a nan wurin, abun da nake so mu gane a nan wurin shine za ku iya, you can submit your assignment in different format. Za ku iya submitting nasu in different format. Za ku iya submitting hoto, za ku iya danna, za ku iya ɗaukan hoto ku yi submitting, za ku iya uploading hoto, za ku iya scanning, sannan za ku iya inserting na link, sannan za ku iya creating. Bari fara bayanin shi daga farko. Add from drive, idan a drive naka yake, za ka yi wannan nashi kenan, za ka ɗauko shi ka sa shi a nan. Sai camera, idan assignment ɗin in hard copy ne yana nunka, za ka danna camera ka ɗauke shi hoto. Ga scanning, za ka ɗauka. Sannan ga upload, idan ya kasance hoto ne kana son ka yi uploading na hoto yana cikin wayanka, za ka danna upload, ka je ka duba folder da assignment ɗin yake, ka ɗauko shi. Ga link, in link ne za ka iya inserting na link. Sai create. Wannan create shi nake son na yi bayani. Idan ya kasance kana da PDF, yana doc file naka, ko slide ko sheet ko PDF. Wannan doc file din, doc ne na Google da kuma slide yana nan. Doc yana nan kamar MS Word, slide yana nan kamar PowerPoint, sheet yana nan kamar Excel, sai PDF. So idan PDF format ne, sai ka zo ka ɗauka, sai ka danna PDF, ka je ka yi wannan nashi, ka yi submitting nashi. So yanzu zan ba ku misali da upload. Yanzu zan zo danna upload a nan gudun. Kamar da kuke gani, gashi na ya kawo ni cikin file manager na. So a nan gurin ga hotuna daban-daban a nan gurin da dama. So idan yana recent option naku ne, sai ku duba shi a recent. So bari mu ba mu misali yadda za mu yi. Za mu danna. So kamar yadda kuke gani, gashi nan image din ya fito a nan gurin. A nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito a nan gurin. Idan ina so, zan iya danna wannan kifiya hakan nan. Idan na danna shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan zan iya rubutu a kasan shi. So idan ina son na yi submitting nashi ne, zan danna turn in ɗin nan da kuke gani. Kamar yadda kuke gani, na danna turn in hakan nan. Kamar yadda kuke gani, gashi ne yana tafiya. So yanzu na yi unsubmit nashi kenan. Ban yi submitting nashi ba, na yi unsubmit nashi kenan. So idan kuma submitting za ku yi, za ku ga submit, sai ku danna submit. Wannan shine yadda ake amfani da Google Classroom. Da fatan kun ji daɗin yadda ake amfani da shi.